Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. A ranar 4 ga Janairun 1967 shugabannin sojin Najeriya suka fara ganawa a birnin Ebori na ƙasar Ghana a yunƙurin kaucewa yaƙin basasa. Wannan ganawar ta yini biyu ita ce karo na farko kuma na ƙarshe da sojojin Ibo suka tattauna da takwarorinsu na sauran sassan Najeriya kafin ɓalle yankinsu ya zama ƙasar Biafra. Tun bayan juyin mulkin watan Yulin 1966, wanda hafsoshin Arewa suka ɗauki fansa kan dakarun Ibo da suka kashe musu manya a juyin mulkin Janairun 1966, baraka ta kunno kai tsakanin sassan Najeriya. Gwamnan jihar Gabas Kanar Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu ya ƙi amincewa da Kanar Yakubu Gowon a matsayin shugaban mulkin sojin Najeriya, har ma ya fara shirye-shiryen fitar da jiharsa daga Najeriya tare da kafa ƙasar Biafra. Kafin a kai ga haka ne aka yi ta ƙoƙarin tattaunawa domin sasanta matsalar da samun fahimtar juna. Amma Ojukwu ya ƙi amincewa ya gana da Gowon, saboda a cewarsa babu inda yake da yaƙinin samun tsaro a Najeriya sai dai a cikin jiharsa. Su kuwa mashawartan Gowon suka ce ba daidai ba ne shi da yake shugaba a ce shi ne zai tafi wurin Ojukwu neman sulhu. Don haka aka yi curko-curko ana neman mafita. Yayin da rikici ke ci gaba da tsamari tsakanin Ibo da sauran al'ummar Najeriya, akan haka ne gwamnatin Birtaniya ta bayar da wani jirgin ruwanta da ke gaɓar teku a Legas. Amma Ojukwu ya ce ita ma dai bai yarda da ita ba. Daga nan ne shugaban mulkin soji na ƙasar Ghana Janar Joseph Ankrah ya gayyaci ɓangarorin biyu zuwa garin Ebori da ke ƙasarsa domin tattaunawa cikin aminci. A rana irin ta yau ne kuma, wato 4 ga Janairun 1967, aka buɗe taron. Mahalarta taron sun haɗa da shugaban ƙasa Laftanar Kanar Yakubu Gowon, gwamnan jihar Gabas Laftanar Kanar Odumegwu Ojukwu, gwamnan jihar Arewa Laftanar Kanar Hassan Katsina, da gwamnan jihar Yamma Kanar Robert Adebayo, sai kuma gwamnan jihar Yamma ta Tsakiya Laftanar Kanar David Ejo, da kantoman mulkin soji na Legas Manjo Mobolaji Johnson, da shugaban rundunar sojin ruwa Commodore Joseph Wey, sai kuma babban sifetan 'yan sanda Alhaji Kamsalem. Akwai kuma manyan ma'aikatan gwamnati farar hula da suka zama sakatarorin taron. Bayan da Janar Ankrah ya yi jawabin buɗe taro, sai Gowon ya karɓa, inda ya ce a ganinsa bai kamata a naɗa wani ya zama shugaban taro ba, sai dai dukkansu su jagoranci taron baki ɗaya. Take sauran mahalarta taron suka amince. Wakilan gwamnatin tarayya ba su da wani cikakken shiri illa dai ba su amince a raba Najeriya ba. Amma Ojukwu shi ya dira da shirinsa, inda ya zo da kundin buƙatunsa a rubuce ya rarraba wa abokanan tattaunawarsa. Sojojin nan sun ta tattaunawa cikin raha da barkwanci tare da kiran juna kai tsaye, inda Gowon ke kiran Ojukwu da Emeka, yayin da shi kuma ya kira shi da Jack. Ojukwu ya fara da buƙatar taro ya amince duk tsanani ba za a yi amfani da ƙarfi wurin warware saɓanin da ke tsakaninsu ba, kuma ba ja duka suka amince. Daga nan sai ya buƙaci a daina kiran Gowon da sunan shugaban mulkin soja, saboda a hukumance ba a sanar da makomar marigayi Janar Ironsi ba. Don haka ya ce babu wanda zai haye kujerarsa sai bayan an tantance makomarsa. A nan gwamnan Arewa Hassan Usman Katsina ya ce an kama shi, an kashe shi, magana ta wuce. Amma Gowon ya tsawatar masa cewa ba shi da hurumin ba da amsa. Ya kuma amince zai sanar da al'ummar Najeriya cewa an tabbatar da mutuwarsa, amma sai sun koma gida saboda a sami damar girmama shi yadda ya kamata. Daga nan aka kashe makirfo, aka sallami farar hula, aka bar sojoji su gana tsakaninsu. Duk abin da Ojukwu ya nema sai da suka sallama masa, sai dai sun yi ta sa'insa da Hassan Katsina. Ga misali, da Ojukwu ya nuna ɓacin ransa game da kisan sojojin Ibo a juyin mulki na biyu, Hassan Katsina ne ya mayar masa da martani, Inda ya ce, kana ina lokacin da aka kashe 'yan Arewa a juyin mulki na farko? Da muhawara ta yi zafi, sai da ta kai Hassan Katsina ya ce da Ojukwu, kai ke mulkin jihar Gabas, in ka ga dama ka taho, mu tafi tare, in kuma ka so ka ɓalle mu kuma mu haɗe. A batun tsarin mulkin ƙasa kuwa, Ojukwu ya buƙaci a baiwa jihohi ƙarfin iko fiye da na gwamnatin tarayya, amma Hassan Katsina da Gowon ba su amince ba. Duk da haka ya yi amfani da fasahar harshensa ya nuna musu cewa Najeriya ba za ta iya dunƙulewa a matsayin ƙasa guda ba, sai kowace jiha ta ja da baya ta haɗa shirinta sannan a dawo a haɗe. A hankali suka amince. Ojukwu ya dage sai da aka rubuta cewa an amince shugaban ƙasa ya zama na je-ka-na-yi-ka, kuma duk abin da gwamnatin tarayya za ta zartar sai da amincewar baki ɗayan gwamnoni. Don ma tabbatar da haka ne ya buƙaci a sauya sunan muƙamin jagoran mulkin sojin Najeriya daga Supreme Commander, wato kwamandan ƙoli, zuwa Commander in Chief, wato babban hafsan hafsoshi. Har yanzu kuwa da haka ake yi wa shugaban ƙasar Najeriya take. A ƙarshen taron dai an amince kowace jiha za ta ci gashin kanta, yayin da gwamnatin tarayya za ta kula da harkokin haɗaka. Sannan duk wani muƙami da gwamnatin tarayya za ta naɗa sai da amincewar baki ɗayan gwamnoni, amma duk alƙalan da za a tura jihohi gwamna ne zai naɗa. Daga nan aka sha giya aka watse kowa na murna. Har sai da ta kai Ojukwu ya tambayi wani daga cikin sakatarorinsa, anya ɓangaren gwamnatin tarayya sun fahimci ma'anar abin da suka amince a kai? Ilai kuwa da aka dawo gida Najeriya sai magana ta sauya, domin kuwa manyan sakatarorin ma'aikatun gwamnatin tarayya ba su amince da wannan yarjejeniya ba. Sai suka shirya taron tattaunawa kan yadda za su ɓullo wa al'amarin a ranar 20 ga Janairun 1967. A cewarsu, idan aka ce sai duk gwamnoni sun amince kafin a naɗa manyan muƙamai a gwamnatin tarayya, to tabbas aiki zai tsaya cak. Sannan kuma ma'aikatan da aka baiwa gwamnatocin jihohi ikon ɗaukar su za su zama masu biyayya ne ga jihohi maimakon gwamnatin tarayya. Da suka aike wa shugaban ƙasa takardarsu ta bayan taro, sai ya amince da shawarwarinsu, don haka ya saɓa alkawarin da ya ɗauka a taron Ebori. Wannan lamari ya fusata Ojukwu, kuma lokacin da ya ƙaddamar da ƙasar Biafra ranar 30 ga Mayun 1967, sai da ya kafa hujja da taron Ebori. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.